أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaban wannan bahasi da muka fara na tabbatar samuwar Ubangiji maɗaukaki, za mu ci gaba da wannan bahasi mai muhimmanci. Sanin Ubangiji ba yiwuwa sai da ilimi, kuma sanin Ubangiji shine hakikanin ilimi, shine ilimi asasi. Wani mutum ya zo daga cikin mutanen Larabawan ƙauye ko kuma Larabawa, muhimmi dai Balarabe ne, yana cewa: "Ya Rasulallah, allimni min gara'ibil ilm." Ya Rasulallah, ka sanar da ni daga gara'ibil ilm. Ilmomi ne an sani wanda suke suna da kunshe da abubuwan mamaki da suka saba al'ada adatan, kuma ilimin kimiyya, limiyya, simiyya da sauransu dai. Sai ya ci da shi, sai manzon rahama ya ci da shi: "Ma sanata fi rasul ilm hatta tas'al an gara'ibihi?" Me kai game da asasin ilimi har kake tambayar gara'ib, ilimin da suke na ban mamaki, kamar ilimin taurari zai shiga ciki da sauransu. Sai mutum ya ce da shi: "Ma ra'asul ilm ya Rasulallah?" Me asasin ilimi, wato ilimin da yake shine asasi? Kal, sai manzon rahama ya ce da shi: "Ma'rifatullahi haqqa ma'rifatih." Sanin Ubangiji hakikanin saninsa shine asasin ilimi. So da haka sai Balarabe ya tambayi manzon rahama me sanin Ubangiji hakikanin sanin, sai ce da shi: "Ta'rifuhu bila mithlin aw mathalin." Ka san shi babu tamka ko misali, misalinsa. Ka san shi wala shabhin wala niddin, babu mai kama da shi, babu mai kishiyantarsa. Wa annahu wahidun ahadun zahirun batin awwalun akhirun. Shine ɗaya abin kaɗaitawa tilo, shine zahiri, shine baɗini, shine farko, shine ƙarshe. La kuf'ala wala nadhir, ba shi da tamka, ba shi da tsara. Fa zalika haqqu ma'rifatih, wannan shine hakikanin saninsa. So da haka sanin Ubangiji da fitra, saninsa da zati. A wata ruwaya manzon rahama yana cewa: "Laysa ila Allah tariqun yuslaku illa bil ilm." Babu wata hanya da za a iya shiga zuwa ga Ubangiji subhanahu ta'ala sai da ilimi. To idan mun zo tabbatar samar Ubangiji, za mu iya ci gaba da kawo muku har ila yau wata munazara, wata tattaunawa ta babban malam Imam As-Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi, imamin daraja, malamin malamai, yayin da ya tattauna da Abdulkarim ibn Abil Auja, wanda yake yana daga cikin zanadika, yana daga cikin mulhidai na wancan lokaci, kan cewa akwai Ubangiji, domin shi yana cewa ba Ubangiji. A Ibn al-Muqaffa sun zauna da shi da su Abdulkarim, ana zaune a jikin Ka'aba suna kallon musulmi suna dafi. Wannan yana nuna mana kenan waɗanda ba su imani da Allah ba suna zama a Ka'aba har su kallo wannan lokaci daga malaman addinai daban-daban. Kuma al'adun musulmi sun saba da wannan, cewa waɗanda ba musulmi ba daga cikin malaman Ahlul kitabi da malaman zanadika, malahida, suna zama a masallaci su tattauna da malaman musulmi. Wannan yana nuna ci gaba matuƙar ƙarshe da duniyar musulmi ta kai. Ba mu san yadda saɓani da jayayya da kashe-kashe tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba da kuma tsakanin musulmi kansu ya zo yau. Wannan bala'i da ya shigo sakamakon jahiltar Ubangiji, jahiltar addininsa, ya yi muni matuƙar gaske a duniyar musulmi. Mu duba mu gani, su ba musulmi ne amma suna zaune a wancan waje, yayin da a Ibn Makafa suna zaune, sai nuna masu dawafi ya ce: "Kun ga wannan halitta ɗin da suke dawafi, babu wani mutum da yake sunansa mutum a cikinsu sai wancan tsohon na zaune, dattijan can na zaune." Wato yana nufin Imam Sadiq. Amma saura dukkaninsu tumaki ne da dabbobi. Sai Abil Auja ya ce, ya za ka gaya masa wannan yabo? Ni ina ganin ba haka ba ne. Ni ba na ganin komai a wajensa, ina ganin da abin da yake da su na ilimi da abin da yake suke da shi na ilimi da shi duk ba bambanci. Saboda shi Abdulkarim ibn Abil Auja ya tattauna da mutane daban-daban ya kure su, saboda haka sai ɗauka Imam Sadiq ma irin sauransu ne. Sai Abdulkarim ya ce bari in je in jarraba shi in gani me yake da shi. Ibn al-Muqaffa yana cewa da shi kada ka je, Abdullahi ibn al-Muqaffa yana cewa da shi kada ka je. Abdulkarim ya ce kana jin tsoron kada in je ne magana ka ta bayyana cewa ba gaskiya ba ne. Saboda Abdullahi ibn al-Muqaffa ya ce kada ya je, idan ya je zai iya yi wa Imam Sadiq ya ɓata abin da yake hannun shi Abdulkarim, ya rusa masa dalilansa. Shi kuma ya ce kana da jin tsoron kada rashin gaskiyar abin da ka faɗa ta bayyana. So da haka sai ce to shikenan, tun da kaga haka shikenan ka ci gaba da tafiya ka je wajensa, tun da kaga za ka je wajensa. So da haka sai Abdulkarim ya matsa ya je wajensa. Saboda haka ya tafi domin ya tattauna da shi Imam Sadiq. To da ya je sai suka tattauna da Imam Sadiq. Suna zuwa, yana zuwa da ya dawo, yana zuwa da ya dawo, shi Abdulkarim sai dawo ransa a ɓace. Ya zai zauna wajen su Abdullahi bin al-Muqaffa, ya ce da Ibn al-Muqaffa, kai can ka Ibn al-Muqaffa, wannan ba mutum ba ne. Wato ya je ya ga abin da ya gani, ya je ya ga abin da bai taba gani ba wajen Imam, malamin malamai Imam Sadiq. Ya dawo sai ce wannan ba mutum ba ne. Idan akwai ruhani, wato mala'ika ko wata halitta ta sama wacce take ruhi ce da ta yi jiki ta sauko duniya tana rayuwa da mutane, to shine wannan mutumin. Wato ya yi yaban da shi Abdullahi bin Muqaffa ma bai kai wannan yaban ba, saboda ya ce masa kada ya ji, shi ne kawai mutum. Shi wannan yana cewa ma daga sama yake gaba ɗaya. Ya ce idan akwai wanda yake halitta ne ta sama ruhani, da idan ya ga dama ya bayyana, in ya ga dama ya ɓace, wato mala'ika ne, to shi ne wannan. Sai ya ce ah, ya haka, me ya faru ne? Sai Abdulkarim yake cewa da Ibn Muqaffa, na ga abin da na gani, wato na ga abin da ka faɗa ma na ga sama da haka. Ya ce ina zuwa zan zo na zo na wajensa kenan, sai ya fara yi min magana. Wato ya riga ya ji ma mu abin da muka tattauna, ya san me muka tattauna. Saboda ina zuwa ina zaunawa sai ke cewa idan in yakun al'amr ala ma yaqulu haula wa huwa ala ma yaqulun, wato mutanen dawafi al-tawaf, faqad salimu wa atibtum, wa in yakun al'amr ala ma yaqulun wa laysa kama taqulun faqad istawaytum wa hum. Ina zuwa ina zauna abin da ya faɗa kenan, cewa idan abin da mutanen nan suke faɗa masu ɗawafi cewa akwai Ubangiji gaskiya ne, to hakika su sun rabota, mu mun taɓi. Saboda idan ta bayyana akwai Ubangiji ranar lahira, su za su rabauta da biyayya da suka yi masa, mu kuma za mu taɓe, mu sha wahala, mu sha azaba da musunsa da muka yi da kin biyayya. Amma idan abin da muke faɗa gaskiya ne, na cewa babu shi, sama rusasshiya ce, kasa rusasshiya ce, ba mai kula da ita, ba wanda ya yi ta, to wannan yana nuna cewa da mu da su mun yi daidai, mun yi equal, mun yi kunnen doki. So da haka sallah da hajji da suka yi ba za su cutar da su ba. Idan ta bayyana ba Ubangiji shikenan, da wanda imani da shi na imani da shi ba sun zama ɗaya, tunda babu mutum dawowa. Sai na ce da shi, Allah ya maka rahama, me muke cewa, su me suke cewa? Sau da Imam Sadiq ya wannan magana, Abdulkarim ya san Imam Sadiq, bai san shi bai san shi ba, amma aka yi san aqidarsa. Wannan shine malamin malamai, wannan shine wanda Allah yake wa kashafi ya ga baɗinin samammu. Saboda haka ya san abin da suke wata kudurcewa. Ubangiji yakan buɗa wa bayinsa, shine masanin gaibi, yana buɗa wanda ya yarda ya san gaibi. Na'am, sun san gaibi amma da izinin Ubangiji.
In ba izinin Ubangiji ba abin da za su sani, hatta da zahiri ba za su sani ba in ba izinin Ubangiji. Saboda haka sai yake cewa da shi, ku kuna cewa ne, me kuke cewa? Sai Abdulkarim yake cewa alhalin da ni da su maganan ɗaya ce. Wato yana so ya ɓoye Imam Sadiq abin da yake cewa. Sai Imam Sadiq yake cewa da shi, ya za a yi magana ku ta zama ɗaya? Ya za a yi magana ku ta zama ɗaya? Saboda shi Abdulkarim yana cewa ai ba abin da muke faɗa da ya sa musu, da mu da su magana mu ɗaya ce. Sai ce da shi, ku kuna cewa, su suna cewa inna lahum ma'adan wa iqaban wa yadinuna bi anna fi samai ilahan wa annaha umranun wa antum taz'amun anna as-samaa kharabun laysa fi ahad. Ya za ku zama ɗaya alhali su suna cewa a sama akwai mai yi, akwai makoma bayan mutuwa, akwai azaba, akwai lada, akwai jahannama, akwai aljanna. Ku kuma kuna cewa sama a rushe take, babu komai a sama, ba mai tafi da komai, ba mai tafi da ƙasa, ita ma a rushe take, ba mu koma. So da haka da wannan Imam Sadiq ya nuna Abdulkarim ibn Abdul Auja ya san abin da yake ciki. Idan Allah ya sa mun zo, ba za mu iya karasawa da wannan bayani ba da muka faro, za mu ci gaba da shi a lokaci zama mai zuwa idan mun zo, Allah ya kai mu wani lokaci, sai a saurari ci gaban wannan bayani tsakanin Abdulkarim bin Abil Auja da Imam Sadiq, malamin malaman zamanin shi, domin imamin imaman zamaninsa, domin mu ji menene abin da wannan imami wasi na manzon rahama ya tabbatar Abdulkarim bin Abil Auja da jayayyar da shi Abil Auja da kuma sallama da ƙarshe. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.